Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana wannan dandali, ina muku fatan alkhairi. To yau za mu tashi matakin karatunmu na hisabi, za mu tashi akan matakin cire burji. To da yawa ‘yan uwa suna nema cewa ya za a yi su cire burjinsu, ya ake cirewa, tambayar da kowa yake yi kenan. To maganar gaskiya, in za ka tsaya ka bi daki-daki, to in sha Allahu za ka koya yanzu yanzu ma da izinin Allah. To abin da ake so in kana so ka san burjinka kai nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi, to za ka bi step by step ne. Za ka nemi sunan mahaifiyarka da naka, sai ka buga abin da ya baka, ka haɗa sunan mahaifiyarka da naka, abin da ya baka. To sai ka cire da sha biyu, sha biyu, sha biyu. To abin da ya rage daga 12 zuwa ƙasa shine burjinka. Bari in kawo mana misali. Misali a ce sunan waye ne za mu ɗauka? Misali a ce sunanka Aliyu. Sannan misali a ce sunan mahaifiyarka Aisha. Misali a ce sunan mahaifiyarka Aisha. To ka ga ga Aliyu ga Aisha. To ya za a yi ka san burjinka? To sai ka ƙirga sunanka. Misali ka ga an bakin nan 70 ne, sai lanjayen nan 30 ne, sai ya'aran nan 10 ce. Ka ga sunanka kenan. Sunanka yana ga 70 ga 30 ga 10. Ka ga in ka haɗa zai baka 110. Sai ka zo ka ƙirga sunan mahaifiyarka ma Aishatu. Ka ga shi ma an bakin nan 70, sai alif baƙin nan ɗaya, sai wannan. To abu mai mahimmanci da ya kamata mu sani, wannan ka ga alhamza ce Aishatu. Idan alif da alhamza suka haɗu a guri ɗaya, to ba a ɗaukan ɗaya. Kamar irin su Hauwa'u, irin su Aina'u, duka za ka bar ɗaya ka ɗau ɗaya ne. Ina fatan kun fahimta. Za ka bar wannan, sai shin mai ruwan nan ita kuma 300 take. Sai takurin nan shi kuma 5 yake. To sunan mahaifiyarka gashi ya fita Aisha, Aishatu. To za mu ƙirga mu ce ga 300 ga 70, 370, sannan ga 5 ga 1 6. Kaga zai kama 376. To 376 ga kai kuma ga sunanka ga na mahaifiyarka, sai ka haɗa a guri ɗaya. To 376 plus 110. Ina fatan ana fahimta na. To sai ka yi haka zai baka me? Ga 300 ga 100 zai zama 400. Sannan ga 70 ga 10 zai baka 80. Sannan ga 7, ga shida kai shida, ya baka 486. To ga ɗarinka huɗu, 486 adadin sunanka kenan kai da mahaifiyarka, ku ringa lura. To sai aka ce ka ci minus 12 minus 12 minus 12. To ka cire sha biyu biyu. To bari in mana dalla dalla, ga calculator a kusa. Inda kai ma in ka koma gida za ka yi. To ku sa ido sosai. Kun ga 400 muka ce da 86, gashi nan 400, oh ban kunna shi ba. 486 adadin kenan. To sai aka ce sai ka yi minus 12. Kaga minus 12 sai ka danna nan. Kaga ya dawo 476 huɗu maimakon da 486. Sai ka sake minus 12, sai ka sake minus 12. To mu maimakon 486, huɗu da tamanin da shida minus 12 minus 12 minus 12 minus 12. To maimakon mu ta cire minus 12 minus 12, bidiyon zai yi tsayi kuma zai yi nauyi.
To yanzu bari mu ɗau hanya mai sauƙi, sai mu buga 12 times 30, 360. To bari mu buga so 35, 12 times 35, 420. To 12 times 35 kaga 420. To a cikin sunan nan mu cire 420 a cikin wannan sunan. Mu cire 420. 486 minus 420 minus 420 kenan. Kaga zai kama 66 ne. To yanzu mu ci gaba da cire 12 minus 12 minus 12 minus 12 minus 12 minus 12. Kun ga shida ya rage. Kun ga a shida ba zai yiwu a yi minus 12 ba, tunda shida kan ai bata kai 12 ba ko? To idan shidan nan ya rage, yana nuna cewa burjinka Sumbula ne. Sumbula kuma burji ne da ya kasance turabi, ƙasa kenan. To a karatunmu na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo muku sunayen burjan hawa'i da nari da ma'i da turabin duka su 12n, yanda in 12 ya rage za ka san gashi kaza ne. In 11 ya rage za ka sani, in 10 ya rage za ka sani, in 9 ya rage za ka sani, in takwas ya rage, in bakwai, in shida, in biyar, in huɗu, in uku, in biyu, in ɗaya, duka za ka sani. To insha Allahu sai a ci gaba da bibiyan mu insha Allahu. Karatunmu na gaba za mu kawo wancan. Gode.